Zai fara tafiya, za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu wannan karatu mai albarka wanda muke tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan a wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Muna 7 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 29 ga watan uku, miladiya ta 2023. Idan ba a manta ba, a jiya mun fara tafsirin Suratul A'la, mun fara tafsirin ta, kuma mun tsaya na ga aya ta nawa ce? Ta 16 ko? Ko ta 20? Aya ta 20 ko? Za mu tashi insha Allah a kada aflaha ko? Aya ta 13? Na, aya ta 13 za mu tashi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bayan mun ji a farkon tafsirin wannan sura, bayan Allah ya ce sabbi isma rabbikal a'la, kai tasbihi da sunan Ubangijinka mafi ɗaukaka, allazi khalaqa, wanda ya halitta, fasawa, ya daidaita wannan halitta din, wallazi qaddara, shine kuma wanda ya kaddara al'amura, fahada, ya shirya, wallazi akhraja al-mar'a, kuma shine wanda ya fitar da makiyaya, ma'ana gona kenan, amfanin gona abin da ta fitar shine yake fitar da wannan. Faja'alahu, sai ya sanya ta gusa'an, ta koma busasshiya, ashawa, baka.
Bayan ta bushe, sannan kuma sai ta koma ta baki. Sannan ƙuri'uka, da sannu za mu karantar da kai ya ma'aikin Allah alƙur'ani, falatansa, ba za ka manta ba, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Innahu ya alamul jahara wa ma yakhfa, domin shi Allah ya san abin da yake bayyananne, wa ma yakhfa, da kuma abin da ya buya. Wani yassiruka, za mu sauƙaƙe a gare ka ya ma'aikin Allah, lil yusra, zuwa ga mafi sauƙin shirya. Fadhakkir, ka tunatar, inna fa'atin dhikra, idan wannan tunatarwa za ta amfana. Sayazzakaru, zai wa'azantu, ma'ana da sannu zai wa'azantu, mai yaksha, wanda yake ya ji tsoron Allah. Wa yatajannaba al-ashqa, sannan kuma al-ashqa, wanda yake kafiri shaqi, zai nesanci wannan tunatarwar. Alladhi yasla an-nara al-kubra, wanda zai shiga wuta wacce take mafi girma, wuta wacce take babba. Thumma la yamutu fiha, sannan kuma ba zai mutu a cikin ta ba, babu mutuwa. Idan sun ƙone ɗan wuta, za a sake dawo da halittunsu. Idan sun ƙone, a sake dawo da halittunsu. Wala ya haya, ba zai rayu ba a cikin ta rayuwa wacce take mai daɗi. Bal tu'siruna al-hayata ad-dunya, sai aka ce kai bar dai, ko kuma kafin sannan, qad aflaha man tazakka, haƙiƙa ya rabauta wanda ya tsarkaka. To shine gabar da za mu tashi. A bayan an ce wa yatajannaba al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya, ya zo a cikin hadisi na Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, qala, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: amma ahlun nar alladhina hum ahluha fa innahum la yamutuna fiha wa la yahyun wa la yahyun, walakin unasun aw kama qala tusibuhum an-nara bi dhunubi aw qala bi khataaya fayumitahum imatatan. Yace amma su ‘yan wuta, annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda za su kasance ma'abuta wannan wuta ba za su taɓa mutuwa a cikin ta, ba za su taɓa rayuwa ba, sai dai wasu mutane daga cikinsu wuta za ta same su dalilin saƙonsu, dalilin abin da suka aikata na saƙo, sai wannan wutar ta shafe su a azabtar da su ko kuma kurakuransu. Saboda haka sai a kashe su hatta idza saru fahman uzina fi shafa, har sai sun kasance sun koma gawayi, sun ƙone kurmus. In suka koma gawayi, sai a yi izini kuma a cikin yin ceto, sai a ceto su a fito da su. To kaga su ne wanda Allah yake nufin sa da yake nufin su da rahama kenan, su ne za su mutu. In suka ƙone kurmus sai su mutu. To daga nan kuma sai a umarni, sai a cece su a fitar da su daga cikin wuta. Amma su kuma wanda za su dawwama, la yamutu fiha wala ya, ba za su mutu a cikin ta ba, sannan kuma ba za su rayu ba rayuwa wacce take mai daɗi. Sai aka ce fa yaji'u bihim da ba'ir da ba'ir, sai a zo da su jama'a jama'a. Idan aka zo da waɗannan jama'a, sai a tafi da waɗannan, sai a zo da wannan, sai a zo da wannan. To idan aka zo da su, sai a jefa su a cikin wani kogi na aljanna. Saboda haka a lokacin da aka jefa su cikin wannan kogi na aljanna, sai su a wanke su duk, sai su toho jikinsu sai ya dawo. To shine waɗannan wanda ake magana, wanda Allah yake nufin su da samun rahama, to za a fitar da su. Sannan ya zo a cikin wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin dai Abu Sa'id al-Khudri, ya ce: inna ahlan nar alladhina la yuridu Allah ikradahu la yamutuna fiha wa la yahyun wa la yahya, ana nufin wala yuhyun. Hakika su ‘yan wuta wanda Allah baya nufin fitar da su daga cikin wannan wuta, ba za su mutu ba a cikin wannan wuta, kuma ba za su rayu ba. Wa inna ahlan nari alladhina yuridu Allahu ikhrajahum yumitahum fiha matatan hatta yasiru fahaman. Aka ce to amma su kuma ‘yan wuta Wanda Allah yake nufin zai fitar da su daga cikin wannan wuta, za a kashe su kashewar da za su sa su koma gawayi, sun ƙone kurkus har sai sun koma wannan gawayi. Sun mai kurajun, sannan sai a fito da su baba'ir, jama'a jama'a. Fayalqauna ala anharil janna, saboda haka sai a jefa su cikin ƙoramu, cikin koguna wanda suke na aljanna. To a wannan lokaci sai a wanke su, sai su dawo komai nasu ya toho, wannan ƙone wanda suka yi duk komai zai dawo, an wanke zunubin su. Yasa Allah ya ce wa na ya maliku liyaqdi alaina rabb qala innahu makith. Su ɗan wuta kenan wanda za su dawo. La yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha. Saboda haka za su dawwama a cikin wannan wuta, shine sun wala yamutu fiha wala ya. To sai aka ce qad aflaha, haƙiƙa ya rabauta, man tazakka, wanda ya tsarkake, ma'ana ya tsarkake zuciyarsa, ya samu imani, ya tsarkake zuciyarsa da ɗabi'unsa daga sabo, shine qad aflaha, haƙiƙa ya rabauta, ya samu tsira, man tazakka, wanda ya tsarkake, ai dahara nafsahu min al-akhlaqir razina wa taba ma anzala Allah ala rasuli salawatullahi wa salamu alaihi. Ana nufin ya tsarkake ransa daga ɗabi'u wanda suke muna, ya bi abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine kada aflaha dan man zakka, kada aflaha man tazakka. To shine wannan wanda ya tsarkaka. Wa zakara isma rabbih, ya ambaci sunan ubangijinsa, fa salla, kuma yayi sallah. Me ake nufi da wannan? Ai aqama salata fi awqatiha ibtiga'a ridwanillah. Ana nufin ya tsaye da salloli a cikin lokutan su dan neman yarda Allah subhanahu wataala, wa da'atan li amrillah, da kuma biyayya ga umarnin Allah subhanahu wataala, wa imtithalan li shar'illah, da kuma kwatanta shari'a Allah. To shine wa zakara isma rabbihi, ya ambaci sunan ubangijinsa, fa salla, sannan kuma ya sallah. To wannan shine. Sannan ya zo a cikin hadisi, hadisin Abdullahi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qad aflaha man tazakka, ana nufin man shahida an la ilaha illallah. To shine wa zakar isma rabbi, ya tsarkaka wanda ya shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wa khalaqa al-andada, ya wofinta ya nisanci dukkanin wasu gumaka, ba shi ba su. Wa shahida anni rasulullah, kuma ya shaida ni annabin Allah ne, manzon Allah ne. To shine kad aflaha man tazakka, ya shaida babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, ya nisanci gumaka, kuma ya shaida ni manzon Allah ne. To shine zai samu rabauta. Wa zakara isma rabbih, sannan kuma ya ambaci sunan ubangijinsa, fa salla, yayi sallah. Hiya salawatil khams, ana nufin salloli guda biyar ɗin nan, khamsu salawat. Wal muhafazatu alaiha wal ihtimamu biha, da kuma kiyayewa akan wannan sallolin da ba da muhimmanci da himmantuwa da yin su. To shine fa salla. Summa qala la ya la. To wannan shine abin da aka faɗa a wannan ɓangare. Sannan ya zo a cikin wata magana da malamai suka faɗa, kada aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla. Abu al-Ahwas yake cewa iza ata ahadukum sa'il wa huwa yuridu salata falyuqaddim bayna yaday salatihi zakka, fa inna Allah ta'ala yaqulu qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla. Idan wani ɗaya daga cikin mutane bai tambaya ya zo muku yana nufin zai yi sallah ko yana tambaya akan sallah, to a gabatar a gaban wannan sallar tasa ya yi zakka kafin sallah, domin ba a raba tsakanin sallah da zakka. Sai da na Umar yake cewa duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka sai na sare kansa, domin duk a cikin ayoyin Qur'ani za ku ji an ce wa aqimu salata wa atu zakka, ku tsaye da sallah ku ba da zakka, ku tsaye da sallah ku ba da zakka, domin ba a raba su. Abubuwa ne guda biyu suke tafiya, wannan haƙƙin Allah ne, wannan haƙƙin bayan Allah ne, dole a sauke kowane haƙƙi.
To shine sai ya ce saboda Allah ya ce kada aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla. To wa zakara isma rabbihi fa salla, wasu da ce zakka malu wa arda khaliqi, ana nufin yayi zakkar dukiyarsa sannan kuma ya yarda da mahalicinsa, abin da ya aikata mahalicinsa ya yarda da wannan. Sai aka ce bal tusiruna al-hayata ad-dunya, kai bari bari dai tusiruna al-hayata ad-dunya, suna fifita rayuwar duniya akan me? Akan lahira. Saboda me? Tuqaddimunaha ala amri al-akhirati wa tubghunaha ala ma fihi nafa'ukum wa salahukum fi ma'ashikum wa ma'adikum. Aka ce abin da ake nufi shine kuna gabatar da wannan rayuwar duniya din akan al'amarin lahira, wanda kuna canjawa wa tubghuna, kuna canja rayuwar wannan lahira din akan duniya, ku tafiyar da lahira ku saboda neman duniya, tare da abin da yake cikinta, abin da zai amfane ku a wannan lahira din zai zamto salamin ku, zai zamto samun hutun ku da gyaruwar ku a cikin rayuwa. To amma sai ku fifita rayuwar duniya akan ta lahira. Wanda yana nuna cewa wanda zai fifita rayuwarsa ta duniya akan ta lahira ya yi asara, domin duniya da yake nema zai iya neman duniya ya bata da kowa, ma'ana ya rasa, ya bata tsakaninsa da ubangijinsa saboda duniya. Bal tusiruna hayata duniya, suna fifita rayuwarsu ta duniya akan ta lahira. Komai za su dan su samu duniya, za su iya rabuwa da Allah, za su iya rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine bal tusiruna hayatar duniya, amma wal akhiratu khairun wa abqa. Amma kuma lahira ita ce mafi alkhairi wa abqa da wanzuwa, domin rayuwa ce wacce take ba ta karewa, za a yi ta yi, za a yi ta yi abadan abad, har abadan abada za a yi ta yi ba karewa. Yan aljanna suna cikin aljanna har abada, yan wuta suna cikin wuta har abada. Ay thawabullah fi daril akhirah khairun min ad-dunya wa abqa. Ana nufin ladan Allah a cikin rayuwar, ma'ana a lahira da za ka samu, shi yafi alkhairi fiye da duniyar nan da kake gani, kuma shi yafi wanzuwa ita wannan lahira. Fa inna dunya daniya faniya wal akhiratu sharifa baqiya. Domin ita duniya wacce take ba ta da yawa, ma'ana da niyya ce wacce take ba a kwanaki ne wanda suke ba su kai sun kawo ba, ko shekara 1000 za ka yi, tunda akwai adadi sai ya kare. Ba Hausa suka ce komai nisan jifa ƙasa zai dawo zai faɗo. To kaga in dai an jefa din din nisan da ya sai ya faɗo din. To kaga ashe ta abin da yake da adadi wata ran za a ce ya kare. To shi yasa aka ce ita wannan lahira ita ce mafi alkhairi, domin ita duniya kaskantacciya ce, mai karewa ce, ita kuma lahira madaukakiya ce kuma mai wanzuwa ce ba karewa. Fa kaifa yu'athiru aqilun ala ma yafni ala ma yabqa wa yahtamu bima yazulu anhu qariban wa yatruku al-ihtimama bidari al-baqa'i wal khuld. Yace to ta yaya wanda yake mai hankali zai fifita abin da zai kare akan wanda yake mai wanzuwa, kuma ya himmantu da abin da yake mai gushewa ne da kusa, ma'ana abin da yake mai gushewa a kusa kusa, ya bar himmantuwa da abin da yake ko da gidan da yake mai wanzuwa na dawwama har abada. To kaga mai hankali ba zai yi wannan ba. Kullum mumini shi yana tsara, yana duba, yana duban ba a gatari, bakin gatarinsa ko yaushe. Duk abin da zai yi sai ya ga me zai je ya zo, me zai haifar masa wannan abin, zai sa ya asarar lahirarsa, kasirar duniya wal akhirah, ko sai ya duba ya hanga ya haska ya auna, sai ya auna in ya ga wannan abin bai ci karo da addininsa ba, ba zai ba shi matsala a lahira ba, sai ya aikata. Amma shi kafiri bal tusiruna al-hayata dunya da mara hankali ke. Amma al'aqil da ake magana mai hankali lafiyayyen hankali ba zai taɓa fifita abin da yake mai karewa, abin da yake takaitacce akan wanda yake dawwamamme, wanda zai dawwama. To shine wal akhiratu khairun wa abqa. Ita lahira Ita ce mafi alkhairi abin da za ka samu a gidan lahira din. Wa abqa kuma shine mafi wanzuwa, wannan zai wanzu ya dawwama har abada babu karewa. Idan ka tsinci kanka cikin ni'ima, to insha Allah za ka dawwama cikin wannan. Haka sabanin wannan din shi ma na azaba da kunci, in ka tsinci kanka, musamman wanda ya mutu akan kafirci, shi ma zai dawwama a ciki. To bayan wanda sai aka ce inna hadha la fi suhufil ula, hakika wannan yana cikin a littafai wanda suke na farko wanda suka gabaci alqur'ani kenan, da akwai wannan a cikin littafai na farko. Ya ga ce mai suhufi Ibrahim wa Musa, cikin littafan Annabi Ibrahim da Musa. Malamai suka ce kana kullu hadha aw kana hadha fi suhufi Ibrahim wa Musa, summa qala na na'lamu asani istika an afa. Saboda haka ana nufin wannan abubuwan duk da aka faɗa ɗin yana cikin littafai na suhufi, ma'ana inna hadha la fi suhufil ula, hakan yana cikin littafai na farko, littafan farko, inda kafin alqur'ani akwai littafan da aka sassauka a Taura, Injila, Zabura da sauran ga su Ibrahim wa Musa. Cikin wannan takaddun nasu na Annabi Ibrahim da Musa. A tunda an ce alluna ne ko Annabi Musa lokacin da ya dawo wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akihi yajru ilai qala ibn umma la ta'khudh bi liyati wala bi ra'si. A can kenan. Saboda haka sai ya jefar da allunan da ya karbo daga wajen Allah, saboda mai abin takaicin da ya zo ya gani mutanensa Samiri ya batar da su suna bautar wannan dan maraki, wa adalahum Samiri. Saboda haka sai ransa ya ɓaci, saboda ya kalifantar da Harun din, ya ce zai je dawo. Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbi 40 layla. Muka gana, Allah ya gana da Annabi Musa kwana 30, aka cike kwana 10 ya koma 40, adadin wannan da bautar dan maraki din, ko adadin da suka yi suna bauta wannan dan maraki shine kwana 40. To shine aka ce a suma akwai an kuma ba da zalika alamun tashkur. To bayan ya tafi aka ce ya gana da Allah min Turi Saina'a, inda wannan dutsen da aka yi Allah ya magana da Annabi Musa alaihi salam. To shine bayan ya jefa da wannan ya kama kansa ya shaƙi saboda takaicin abin da ya bashi, ya ba su da imani kuma ya dawo ya ga suna bauta dan maraki. To shine suhufi Ibrahim wa Musa. Shi yasa a wata aya Allah yake cewa am lam yunabba bima fi, ma'ana am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim allazi wafa alla taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa wa anna ila rabbika al-muntaha. Kaga aka ce am lam yunabba bima fi suhufi Musa, ma da shaki suhufi Musa sai me wa Ibrahim allazi wafa, da kuma Annabi Ibrahim wanda ya cika. Allah taziru waziratun wizra ukhra, wata rai laifin wata rai ba zai shafi wata rai ba. Duk abin da kai akan ka zai gari, ko alkhairi ko nagarta. Laifin da kai ba zai shafi wani ba, akan ka zai kare wannan sakamakon sharri din. Allah ya lil insani illa ma sa'a, kuma shi dan adam ba shi da komai sai abin da ya aikata a ranar lahira shi zai gani. Abin da kai shi zaka tarar, ko alkhairi ko sharri. Wa anna sa'ayahu sawfa yura, kuma aka ce aikin dan adam da sannan za a gan shi. Idan kai Allah yana gani, kuma za a sakan kama da abin da aka gani na wannan aikin naka. Thumma me summa yajzahu jaza al-awfa, sannan kuma a sakan kama masa da sakamako wanda yake mafi cika. Wa anna ila rabbikal muntaha, sannan kuma zuwa ga Ubangijinka makoma take matuka, ma'ana makura inda za ka tike zuwa ga Allah ne za ka koma ne ƙarshen ka. To shine mahallin shahid, am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim allazi wafa. To shine suhufi Ibrahim wa Musa. Aka ce qissatu hadhihi sura fi suhufil ula. Aka ce abin da ake nufi a inna hadha la fi suhufil ula, kissar wannan din, kissar wannan sura tana cikin littafan farko, Kamar yadda Ibn Jarir ya faɗa, al-murad bi qawlihi inna hadha isharatun ila qawli kada aflaha man tazakka. Wasu kuma suka ce ana nufin wanda ya samu rabauta, wanda ya tsarkaka, wa zakara sma rabbihi fa salla, ya ambaci sunan ubangijinsa kuma yayi sallah. Bal tusiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu abqa. To sai aka ce inna hadha, me kenan? Majmu'u hadha al-kalam, abin da ya ƙunshi wannan zancen gaba ɗaya, fi suhufil ula, yana cikin littafan farko, sufi Ibrahima wa Musa, da kuma sufi Ibrahima da Musa, wannan littafan Annabi Ibrahim din da Musa. An gane ko? Wannan shine ƙarshen wannan sura a taƙaice. Insha Allah za mu shiga cikin sura ta gaba yanzu, suratul Tariq, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya buɗe wannan sura da rantsuwa. Was-sama'i, Allah ya ce ina rantsuwa da sama, wa tariq, da mai afkowa da daddare, shine tauraro. Za mu ji bayanin sa. To ana ce at-tariq wanda yake zuwa da daddare, sai a ce at-tariq, ko dai tauraro ko wani bako ya zo da daddare, kamar yadda za mu ji bayani. To shine was-sama'i, Allah ya ce ina rantsuwa da sama, wa tariq, da mai afkowa da daddare, wa ma adraka ma tariq, me ya sanar da kai abinda ake nufi da wannan at-tariq? Sai aka ce shine an-najmu saqib, tauraro mai tsananin haske, to shine at-tariq din. In kullu nafsi, haƙiƙa kowace rai, lamma alaiha Hafiz, akwai mai kiyayewa kanta. In a nan ma ana nufin a kullu nafsin kenan, in din sai zamto kamar za'ida, ai kullu nafsin lamma alaiha Hafiz, kowace rai akwai mai kiyayewa kanta. Saboda mai wata aya za ta fassara ma, sai ka koma cikin suratul Ra'd da Allah ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Akwai mu'aqibat, mala'iku, min bayni yadayhi wa min khalfihi, a gabansa da bayansa, yahfazunahu min amrillah, suna kiyaye shi da umarnin Allah. Su wata aya kuma aka ce ma yalfiz min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kaga akwai raqib atid, ba abin da za ka furta face akwai masu lura da kai da bibiyar ka cikin mala'iku, suna rubuta alkhairinka in na alkhairi ne da kuma na sharri ana rubuta. To shine in kullu nafsin lamma alaiha Hafiz, hakika kowace rai face akwai mai kiyayewa a kanta. Ba wata rai face akwai mai kiyayewa a kanta. Falyanzur al-insanu, dan adam mai duba, mutum kenan, mimma khuliq, Daga me aka halicce shi? Asali kenan, ka je ka duba menene asalin abin da Allah ya halicce ka da shi. Duk wannan sai ya sa ka kaskantar da kanka zuwa ga Allah, ba za ka yi girman kai da dagawa. Menene asalinka? Ba wai asalin annabi Adam dama wannan daga ƙasa ne. A'a, kai asalinka bayan an gama halitta daga ƙasa, to da me aka ci gaba da halitta ɗan adam? Fal yanzurul insanu mimma khuliq. Dan adam yayi duba, mutum yayi duba, mimma khuliq, daga me aka halicce shi. Sai aka ce me? Amsa shine khuliqa min ma'in dafiq. An halicce shi daga ruwa wanda yake mai tunkuɗa juna, shine maniyi. Ya khuruju, yana fita, min bayni sulbi, daga tsakanin tsatso, tsatsan mutum bayan sa ke, wata ra'if, da kuma rankarmar ƙirji, shine a wannan risk ɗin ko wannan ƙashushuwan da suke ƙirjinka nan, shine bayan an ce bayyana sulbi wa tara'if, a ƙasar Hausa shine karankarma ƙirji ko ake ce masa, su wannan ƙasusuwan da suke gefen dama da hagu, to shine innahu ala raj'ihi, haqiqa innahu wa kina Allah ke, haqiqa shi Allah ala raj'ihi, akan dawo da shi, laqadir, mai iko ne akan dawo da mutum bayan ya halaka ya mutu, yana da ikon ya tashe shi ya dawo da shi. Wannan ikon Allah ne, kuma tunda har yi halitta a farko, to kaga dawowar kuma a shi ya fi sauƙi. Wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allah shi ya farar da halitta, thumma yu'iduhu, kuma shi zai dawo da ita bayan halittar ta mutu, wa huwa ahwanu alayhi, kuma shi ya fi sauƙi wannan a wajensa, dawo da wanda ya mutu akan kirkira duk ɗaya ne sawa'u. To shine aka ce innahu ala raj'ihi laqadir. Haƙiƙa shi Allah akan dawo da shi shi dan adam, laqadirun, mai iko ne. Yawma tubla sara'ir, ranar da za a yayi, za a tona as-sara'ir, sirrika, abin da yake sirri sirri sirri, duk za a yayi su a ranar kiyama. Duk abin da mutum yake koyewa, musamman a zuciya, tunda mu ba mu sani ba, muna amfani da zahirin mutum ne, in yana nuna alkhairi da mu'amala mai kyau da sauransu, baɗinin kuma Allah kaɗai ya sani. To a ranar za a yayi sirrika, shine as-sara'ir. Yawma tubla sara'ir yana ɗaukar fasara biyu: ranar da za a jarabci abin da yake sirrika, ko kuma ranar da za a yaye dukkanin wannan sirrukan, abin da yake sirri sirri na mutane, kamar yadda Allah yake cewa yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Ranar da za a yaye ƙaurika na mutane, a kira wasu su yi sujjada ma wanda ba sa sallah a duniya, wala fala yastati'un, ba za su iya ba, za a kankarar da jikinsu gaba ɗaya, lankwasa hannunsu da kafa karate, tunda an ce a duniya ku sallah da sujjada da ruku'u kunki, to kuma za a tilasta musu. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Ranar da za a yaye ƙauruka, za a kira wasu a ce dole ku je ku sujjada ga Allah da kuka yi a duniya, fala yastati'un, ba za su taɓa iya. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum zilla. Aka ce a wannan lokaci idanuwan suna cikin kaskanci, sannan taɓewa za ta haɗu da su da kaskanci da wulakanci. To wannan shine abin da ake nufi yawma tubulas sara'ir, ranar da za a yaye sirrika. Fama lahu min quwwatin, ba wani ƙarfi a tare da shi, shi dan adam a wannan rana ba shi da wani ƙarfi, wala nasiri, ko mataimaki wanda zai taimake shi. Was-sama'i zatir raja, Allah ya ce ina rantsuwa da sama ma'abociya ruwa, shine arraja. Abin da yasa aka ce arraja a nan, ruwan da yake zuwa ya ɗauke, a yi ruwa yanzu ya ɗauke, ko a yi ruwa sai wata shekara damuna ta zagayo, shine arraja. Allah yana rantsuwa da ma'abuciya, ma'ana yana rantsuwa da sama ma'abuciya ruwa wanda yake zuwa ya ɗauke. Wal ardi, da kuma ƙasa, Allah yana rantsuwa da ƙasa zati sada, ma'abociya tsagewa. Wannan ƙasa ita take tsagewa sai ta fitar da tsirrai, sai a samu amfanin gona. To Allah yana rantsuwa da wannan. Innahu laqawlun fasl, haƙiƙa shi alqur'ani zance ne mai rarrabewa. Komai za a zo a maka filla filla a rarrabe ma ba tare da ya shige maka duhu ba, sai dai idan baka fahimta ba ko ba a yi maka bayani ba.
Wa ma huwa bil hazli, kuma shi alqur'ani ba kakaci ba ne, ba wasa ba ne, shine alhazlu. A misalin hazal shine mazala da kansa yana yin hazalu, amma sai zamto a baya faɗan komai akan wannan wasan sai gaskiya, irin barkwanci haka da wasa. Wata rana wata mata ta zo wajensa ta ce, ya ma'aikin Allah, a ka roƙa mun shiga aljanna. Ma tsohuwa ce mata. Sai ya ce mata, ai ki sani, ai tsofaffi ba sa shiga aljanna, da haka ba dama ba za ki shiga aljanna. Sai ta tafi tana ta kuka, ta kuka wannan mata. Sai maza Allah ya ce, ku je ku kira wata. Ai abin da ake nufi, Allah ya ce inna an sha'a na hunna in sha'a fa ja'alna hunna abkara urban atraba. Ana nufin ai ba za ta shiga a tsufan nan nata ba, sai an gyara ta, an garan babu ko an gyara ta ta koma cikakkiya. To shine sai ta dawo, aka ce ai ana nufin za a mai da ke budurwa cikakkiya, ba wai a tsufan nan naki za ki shiga aljanna ba. In kika shiga aljanna a tsufa ai ba jin daɗi, tunda ɗanɗano ma ya ragu, komai ya canza, gani da wai. To kaga shine aka ce abin da ake nufi wa ma huwa bil hasib, shi Qur'ani ba hasali ba ne, ba kakaci ba ne, ba wasa ba ne, zance ne na gaskiya. Sai aka ce innahum yakiduna, hakika su kafirai suna yin kaidi, makirci kenan, kaida makirci wanda yake mai yawa. Wa akidu kaida, ba a fassara ka ce ni ma ina makirci, ba a sifanta Allah da wasu, sai dai ka ce ni ma ina mayar musu da abin da suka yi na wannan makirci. Shine mafi ladabin yadda za ka fassara wannan aya Qur'ani. Wa makaru wa makar Allah, kaga can ma aka ce suka yi makirci, sai ka ce Allah ya makirci, to kaga ba fassara da wannan. Wa makaru, suka yi makirci, wa makar Allah, sai Allah ya sakanta musu da makircin da suka yi, aka mayar musu da sakamakon makircin da suka yi. To nan ma sai ka ce wa akidu kaida, nima kuma ina mayan musu da kaidin wannan makircin nasu, ina mayan musu da sakamakon wannan makircin nasu. Sai aka ce fa mahilil kafirina, ka saurara wa kafirai ya ma'aikin Allah, ka jinkirta wa kafirai. Amhilhum ruwaida, ka saurara musu dan kaɗan, shine ruwaida, ma'ana ana nufin ka dan saurara musu diyan da za su yi maka na wulaƙanci da sauransu, ka saurara ɗan lokaci kaɗan, Allah zai gama da su, za a turo da aya. Duk wannan abin da za su yi maka na abubuwa marasa daɗi, ɗan saurara, taimakon Allah yana zuwa. Ala inna nasrullahi qarib, hakika taimakon Allah yana nan zuwa a kusa. To kuma haka aka samu wannan ɗin. To shine fa mahilil kafirina, ka saurara wa, ka jinkirta wa kafirai, amhilhum ruwaida, ka jinkirta musu ɗan kaɗan. Wannan aya ko wannan sura mai albarka, suratul Tariq, tana da ayoyi guda 17, kuma makiya ce ita ma. Allah ya buɗe ta da rantsuwa, wanda dama wannan ɗabi'a ce ko kuma yakan iya kasancewa akan samu a cikin Alkur'ani Allah ya buɗe wasu surori da yawa da rantsuwa domin a nuna girman abin da aka yi rantsuwa da shi. Ya qasumu tabaraka ta'ala bis sama'i wa ma ja'ala fiha min al-kawakibi an-nira. Anan Allah madaukakin sarki yana rantsuwa da sama da abin da aka sanya a cikin ta na taurari wanda suke masu haske. To shine was sama'i wa tariq. Allah ya ce ina rantsuwa da sama, wa tariq, da kuma mai afkowa da mai zuwa da daddare, tauraro kenan mai tsananin haske, shine annajmu saqib. To Allah yana rantsuwa da wannan. To sai aka ce wa ma adraka ma tariq, me ya sanar da kai abin da ake nufi da wannan at-tariq din? Ya aka ce annajmu saqib, shine tauraro mai tsananin haske. Kamar yadda Qatada da waninsa daga cikin malamai suka ce inna ma sumiyan najmu darikan li'annahu inna ma yura bil layl wa yaktafi bin nahar. Abin da yasa aka kirawo tauraro da tariq a nan, kamar yadda na faɗa ɗazu, a tariq shine mai zuwa da daddare, ba ko in ya zo da daddare sai a ce masa a tariq, kamar yadda za mu karanta hadisi yanzu wanda maza Allah ya faɗa. To mai zuwa da daddare, Katada da wani daga cikin malamai suka ce abin da yasa aka kirawo tauraro da tariq a nan, saboda shi tauraro ana ganin sa ne da daddare, da rana kuma sai ya buya. To shi yasa sai aka amfani da at-tariq din, mai zuwan dare, shine tauraro mai tsananin haske. An gane ko? Wa yu'ayyiduhu ma da fil hadisi sahih.
Yace abin da zai ƙarfafa maka wannan fassara din shine abin da ya zo a cikin hadisi sahihi, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Yace na ha an yadruku rajulu ahlahu durukan ay ya'tihim fuja'atan bil-layl. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya je wa iyalansa da daddare kaɗan, ya je musu, ya yi tafiya sai ya shigo musu da daddare ba tare da ya kira waya ba, ya ce gani nan zan tafi, ko kuma a'a saura kaɗan ƙara su, saboda yanayi ne wannan kowa zai iya samun iyalansa a hargitsa gidan ma da sauransu, ba su shirya ba. To sai aka ce mazala ya hani mutum bayan ya yi tafiya kwanaki ya shigo wa iyalansa katsam da daddare, sai dai su gan shi kawai ba tare da ya sanar da su ba. To sai aka yi amfani an yadda ruka kenan a nan zuwan dare, sai aka ce yadda ruku a rajulu ahlahu durukan ya atihim bil layl. To wannan shine abin da yasa aka kira wannan annabi mustaqib din, aka kira shi da afari din, wanda yake zuwa da daddare. A ya zo a cikin ya ce wa fil hadith al-akhar al-mustamil ala du'a, sai wani hadisin kuma wanda ya zo yana kunsar da addu'a da manzo Allah yake cewa illa tariqan yadruku bi khairin ya Rahman. Kaga cikin addu'ar ya ce sai dai mai zuwa da yake zuwa da daddare, sai dai wanda zai zo da alkhairi ya Rahman, to wannan shi ne nake roƙo. Amma duk wani mai zuwa in dai zai zo in dai ba da alkhairi ba, to ina neman tsari daga zuwansa. To kaga ya zo a cikin hadisi manzo Allah yana addu'a da wannan kamar yadda aka rawaito. As-saqif an-najmu as-saqif, Ibn Abbas Allah ya masa rahama, Allah ya daɗe shi, yake to abin da ake nufi as-saqif shine al-mudi, mai haske, tauraro mai haske. Suddi yake cewa yasduhu ash-shayatina idza ursila alaiha. Shi kuma Suddi yake cewa wannan tauraron yana ƙona shedanu idan aka aika shi zuwa gare su, kamar wanda aka ce suna yalquna sam'a wa asaruhum kadhibun, wanda suke satoji daga sama, za su hau wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, har zuwa sama. Sai su je su jiyo tattaunawar da Allah yake da mala'iku su waɗannan aljanun. To idan suka jiyo kalma guda ɗaya, to sai su je su jefa ta kunnen boka, sai su ce ai gobe kaza da kaza zai faru. Shi kuma boka sai ya gaya wanda ya zo wajensa, sai abin ya faru, sai a ce a ai gashi ya faru, gobe ma in ya faɗa ai gaske ne. Sai ya cakuɗa wannan ƙaryar da wannan kai gaskiyar da ƙarya 99, abin kwaɗe, amma sai ya cakuɗa ƙarairai ƙarairai guda 99 saboda wancan abun ya faru guda ɗaya. Kuma mala'iku ne wannan kai aljanu ne suka jiyo suka satoci tattauna da Allah yake da mala'iku. To irin wannan shine aka ce lokacin da suka yi wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, sai a harbo wannan tauraron mai haske sai ya ƙona su, duk sai su faru a ƙone. To shine a lokacin da aka harbo su suka ƙone, sai su faɗo dukkan wani rami da kwatoci, gidan tururuwa da duk wani waje mai ɗan kwarmi sai su faɗa ciki. To kaga shi yasa aka ce ba a son yin fitsari ko ina, bakin kwata ka tsuguna kai fitsari, gidan tururuwa ka tsuguna kai fitsari, wani ɗan waje da kaga yayi rami ka tsuguna kai fitsari, zaka jawo kanka. Domin shedanu in aka harbo su suna iya faɗawa cikin wannan ko kan bola. To duk kana kiyaye wannan sai Allah ya kiyaye. To shi yasa sai aka ce a kiyaye wannan. Shine za a ga wani mashi bucu da daddare da ya gifta wani lokacin. To shine irin wannan wanda ake harbar shedanin da shi idan aka aika musu. A Ikrima yake cewa wa huwa mudi'un wa muharrikun lishaytani. Wannan tauraron shi mai haske ne kuma mai kona shaitan ne idan aka jefo shi ko aka harbo shi. To shine annajmu thaqib. Sai Allah ya ci gaba da cewa in kullu nafsin lamma alaiha hafiz, ai babu wata rai daga cikin rayuka face akwai mai kiyayewa a kanta. Ai kullu nafsin alaiha min Allah hafizun ya harisuha min al-afati. Ana nufin dukkan wani rai da kake gani a duniya yana da mai kiyayewa da aka bashi daga Allah, zai kiyaye shi daga dukkanin abubuwa marasa kyau da cuta da sauransu. Shi yasa hadisi ya tabbata, hadisin Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa duk wanda ya karanta ayatul kursi lokacin da zai kwanta bacci, la yazalu ma'ahu min Allah hafizun, ba zai gushe a tare da kai ba, za a turo maka mala'iku wanda zai gadin ka Zai tsaya a kanka ya kiyaye ka, duk wani sharri ba zai same ka har a waye gari, saboda mai ayatul kursi da karanta. Wannan kaga shi ma ya tabbata kenan daga cikin azkar da ake lokacin kwanciya bacci a karanta ayatul kursi. To a nan ma sai aka ce in kullu nafsin lamma alaiha hafiz, babu wata rai face akwai mai kiyaye wa a kanta. Shine kamar da wata aya mun karanta da lahu ma'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. To sai aka ci gaba da cewa falyanzur lil insanu mimma khuliqa, dan adam ya duba daga me aka halicce shi. Ay tanbihun lil insani ala da'fi aslihi alladhi khuliqa minhu wa irshadun lahu ila al-i'tirafi bil ma'ad, li'anna man qadara ala al-bida'ati fa huwa qadirun ala al-i'adati bi tariqil ula. To shine magana da aka yi. Aka ce nan ana tambihi ne, ana ƙarin bayani ga mutum akan raunin asalinsa ta yadda aka halicce shi, sannan kuma ana shiryar da shi da ya yi itirafi, ya san abin da yake alma'adu makoma. In ka yi wannan rayuwa menene makoma ka tuna daga me aka yi ka, kuma ina ne makomarka. Kuma ana nuna cewa wanda ya sami iko akan farar da halittar ɗan adam a farko, to shi wannan ɗin dai yana da iko kuma akan dawo da mai halittar wannan ɗan adam bayan ya bar duniya. Mai iko ne ya dawo da shi. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allah shine wanda yake farar da halitta kuma ya dawo da ita bayan halittar ta mutu. Idan mutum Allah ya halicce shi daga rauni ya girma ya zama matashi ya tsufa har ya mutu, to bayan ya mutu kuma sai Allah ya dawo da shi. Wannan shi ya fi sauƙi ga Allah akan farar da halitta. To shine fal yanzuru al-insanu mimma khuliqa, dan adam ya yi duba daga me aka halicce shi. Wannan zai nuna cewa shi ba a bakin komai yake ba, a shi asalin sama daga mani yake. To me abin girman kai, me abin dagawa da jiji da kai? To a nan wani istinbadin da za mu sake fahimta shine a malamai suka ce mani ba najasa ba ne, saboda asalin dan adam da dan adam daga shi aka halicce shi. To shi yasa suka ce ba najasa ba, mazi ne najasa amma da bawali da sauran su tsari, amma shi mani ba najasa ba. Saboda ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan mani ya shafi kayansa ya zuba a kayansa, sai Nana Aisha tana wankewa gurbin inda ya zuba in danye ne, in bushashe ne kuma sai ta kankare da farci, sai ya sa kayan kuma a je a yi sallah shi. To kaga sai yake nuna wannan ba najasa ba ne. In najasa ce kaga dole sai an wanke, kankarewa ba za ta isa ba. Ita najasa ana gusar da ita ne da amfani da ruwa, a sa ruwa a wanke, ko kuma me takan iya gushewa in a ƙasa ce ita wannan najasa ɗin, zafin rana da iska takan iya tafiyar da najasa. Kamar wajen da yake an yi fitsari, mutane an daɗe ana fitsari a wajen, to sai aka daina fitsari, to sai rana ta yi ta dukan wajen da iska da rana da rana da sauransu, to wajen sai ya tsarkaka shi kenan, ko ba a sa ruwa sai ya zama mai tsarki. In kuma wacce take ɗan ya ce najasa kamar fitsari, to a daidai lokacin sai a fara ruwa, ana fara ruwa an gusar da ita. Kamar yadda wannan bawan Allah ya zo masallaci sai ya fitsari a gefen masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka taso za a dake shi, manzo Allah ya ce ku gyare shi, la tuzrimu bawla, kada ku yanke mai wannan fitsarin nasa, ku cutar da shi, ku bari in ya gama. Sai da ya gama sai aka zo da guga a ruwa sai aka kwara. To daga nan malamai suka fitar da hukuncin najasa in a ƙasa take, in aka fara ruwa shikenan ta gusar da ita. In a kaya ne kuma za a zo a samu ruwa a wanke gurbin inda ta zuba. In aka wanke, in jini ne kamar na mata shi ma, in dai an sa ruwa ko da ana ci gaba da ganin gurbin jinin, in dai an sa ruwa za a iya amfani da shi. Kamar fararen kaya, idan jan abu ya zuba kamar jini, in ka wanke za ka ga wala'alla kana ci gaba da ganin jaja-jaja, to wannan ba zai cuta ba, za ka iya sa ka je ka yi ibada da shi in dai an sa ruwan ya kusa da wannan najasa. To shi ne ana a muhallin shahidi abin da muke so a faɗa ko a fahimta a nan shi ne khuliqa min ma'in dafiq ko falyanzuru al-insanu mimma khuliqa. Dan adam ya duba daga me aka halicce shi, sai aka ce khuliqa min ma'in dafiq, an halicce shi ne daga ruwa wanda yake mai tunkuɗar juna, mani kenan. Ai almaniyu yakhruju difkan, Min ar-rajuli wal mar'ati fa yatawalladu minhuma al-walad. Ana nufin mani da yake fita daga namiji da mace, dalilin wannan idan ya haɗu sai a haifar, a samar da yaro, sai a samu halitta yaro, a haifi yaro bi izinin lahi, da izinin Allah. Ko dai ya rinjaya na macen sai a samu mace, ko ya rinjaya na namijin sai a samu namiji. To shine aka ce ka tuna wannan ga asalinka. Min mafale kulika min ma'in dafiqin, me ta ina yake fita? Ya khuruju min bayni sulbi wa tara'i. Wannan ruwan da aka ce mai tunkuɗa juna yana fitowa ne ta tsakanin tsatso, tsatsan ɗan adam, bayansa kenan, nan bayan tsatsanka, wata ra'if, da kuma ƙaranƙarman ƙirjin mutum, wannan ƙasusuwa ƙirjin mutum, to ta nan yake fita. Dama an ci ta abin nan shi spinal cord ɗinka, wannan dogon ƙashin bayanka, to can ƙarshensa wajen mazauninka, to ƙarshen inda ya tsaya daga nan mani ɗin yake fita. Shine daga nan kuma sai to nan tara'ib ɗin, nan gefen dama da hagu ƙasusuwan ka, to tsakanin nan yake fita shi wannan alma'u wanda yake addafiq. An gane ko? Ya'ani sulbur rajul wa tara'ibul mar'a wa huwa sadruha. Wasu suka ce ya khuruju min bayna sulbi, wannan ruwan yana fitowa ta tsakanin tsatsan ɗan adam namiji, ita kuma mace yana fitowa ta tsakanin wannan tara'ib ɗin, shine kirjinta, gefen dama da hagu. Ya khuruju min bayna sulbi wa tara'ib. Wasu suka ce sulbur rajul wa tara'ibul mar'ati asfaru raqiqun la yakunu lahu illa minhuma. Yana fita ne daga tsatsan ɗan adam, tsatsan mutum namiji, da kuma gefen wannan ƙasusuwan macen. Yana na mace zai zama to asfar ne, ruwan ƙasa ƙasa ne, kuma halitta yaro yana kasancewa daga wannan ruwan da yake fita, da shi ake halittar yaro. To shine asalin ɗan adam. A wasu suka ce at-tara'ib baina sadaiha, baina sadaiha. Wasu kuma suka ce at-tara'ib shine tsakanin wannan ƙirjin naka guda biyu, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa. Shi kuma Mujahid yake cewa at-tara'ib ma bainal mankibaini ila sadri, abin da yake tsakanin kafada zuwa ƙirji ana kiransa da shi ma at-tara'ib din. Ya kudu min bayna sulbi wa tara'ib. Ad-Dahhak shi kuma yake cewa at-tara'ib bayna sadaini wa rijlaini wal aynaini. At-tara'ib shine tsakanin ƙirji nan a nonon mace kenan, wa rijlaini da kuma a kafafuwa, wal ainain da kuma idanuwa. To yana ɗaukar wannan. Shine ya khuruju min bayna sulbi wat tara'ib. Innahu ala raj'ihi laqadir. Hakika shi Allah akan dawo da shi, shi dan adam, laqadirun, bi iko ne, zai iya dawo da shi. Yana ɗaukar fassara guda biyu. Innahu ala raj'ihi laqadir, fassara ta farko malamai suka ce ala raj'i hadal alma'i dafiq. Allah yana da ikon mayar da wannan ruwan mai tunkuɗa juna, Allah ya so sai iya mayar da shi ya fita. Allah yana da ikon wannan. Ai ila makarrihi allazi kharaja min biqadir laqadirun ala zalika. Ana nufin Allah yana da iko ya mayar da wannan ruwan mai tunkuɗa juna wajen fitowa, ya mai da shi asalinsa baina sulbi din wa tara'i. Allah zai iya mai da shi wajen da ya fito din. Allah yana da ikon haka. To shine inna ala raji'i laqadir, in wancan aiki nufi kenan. Sannan kuma wannan shine magana da Mujahid da Ikrima da wasu suka faɗa. Akwai alqaulul sani, magana ta biyu, innahu ala rajihi laqadir, ana nufin innahu ala raji hadha al-insani al-makhluq min ma'in dafiqin, ay i'adatihi wa ba'athihi ila daril akhirati laqadirun, li'anna man qadara ala al-bida'ati qadara ala al-i'ada. Kaga wannan zai ɗauki shamil din gaba ɗaya, musamman wannan fasara ta biyu suka ce inna ala rajihi laqadir, ana nufin yana da iko akan shi wannan dan adam wanda aka halitta daga ruwan wanda yake ruwa wanda yake mai tunkuɗa juna. Za a iya mai da shi a bayan ya mutu, a tashe shi a ranar lahira. To Allah yana da iko akan wannan, domin duk wanda zai sami iko akan farar da halitta, to kuma zai sami iko akan dawo da ita. Wannan shine innahu ala raj'ihi laqadir. Yawma tubla sarair. Menene yawma tubla sarair? Ranar da za a yayi, za a buɗe As-sara'ir, dukkanin sirrika, abin da yake sirri za a watsa shi, a buɗe shi. Ai yawmal qiyama kina tubula fihi sara'ir, ai tuzhar wa tubdu wa yabqa sirru alaniya wal maknunu mashhuran. Ana nufin a ranar kiyama za a buɗe dukkanin sirrika, a bayyana, a fito da fili, a fito da wannan sirrin fili. Abin da yake sirri zai kuma alaniya, abin da yake a sirrance zai koma fili. Sannan wal maknun mashhura, abin da yake an keɓance shi, an rufe shi, zai zama shahararre, gashi a fili ana ganin sa, ba kuya, komai ya bayyana. Shi yasa ya zo a cikin sahihain hadisin Ibn Umar, ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a yurfa'u li kulli gadirin liwa'un, za a daga tuta ga dukkan wani mai karya alƙawari a ranar kiyama. Yuqalu hadhihi gadaratu fulan bin fulan, za a ce wannan shine karya alƙawarin wani dan wani. Kaga yawmul fulan sara'ir kenan, ranar da za a tona asiri, wane ya ci amana, wane ya karya alƙawari, wane ya yi ha'inci, to za a ce wane ga abun da yi a gaban kowa. To kaga mutanen da suke cewa da jin kunyar lahira wanda ta duniya, wannan ba ƙaramin jahilci ba ne. Domin wannan fa duniyar gaba ɗaya za a tara kowa min al-awwalina wal akhirin, mutanen farko da na ƙarshe, a zo domin hisabi, a tona maka asiri, a ce wani kan wani, wani kan wani yayi kaza lokaci kaza, an ka musu a turo a buɗin ma gani, a hasko, a ci ga lokacin da kake. To mu ji wannan, mu ji tsoron wannan. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, mu ji tsoron ranar da za mu koma zuwa ga Allah. Kuma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sannan za a cika kowace rai abin da ta aikata, ba za a zalunce ta rai. Wannan shine ƙarshen aya da ta sauka a cikin Alƙur'ani. Daga ita ba sake wahayin Alƙur'ani. Shine wata mana da wannan aya da muka karanta yanzu. Wata mana da aka ce turja'una fi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Wannan shine. To abin da ake nufi a nan shine duk wani gadara da kai, ha'inci da karya alƙawari, za a zo a fito da shi fili, a tona maka asiri. Shine wata aya Allah yake cewa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Duk wanda ya ha'inci zai zo da abin da ya ha'inta a ranar kiyama. Sata kai, abin da ka sata za ka ɗauko shi a wuyan ka zo da shi. Duk abin da ka sata sai an kallafa maka ka ɗauko shi, akuya ce, saniya ce, dukiya ce, gida ne, ya ci bi ma galla yawmal qiyamah. Zai zo da abin da ya wannan ha'inci ya sata ko ya ha'inci mutane, zai zo da shi a ranar kiyama. To wannan sai yake nuna mana ba ƙaramin al'amari ba yau mutular sarai, ranar da za a yayi dukkan wani sirrika. Sai aka ce bayan an ci yau mutular sara'ir fama lahu min quwwatin wala nasir. Shi dan adam a wannan lokaci ba shi da wani ƙarfi, ba shi da ƙarfi ko kaɗan, wala Nasiru, ko wani mataimaki wanda zai taimake shi. Kafin sannan bayan an yi magana kuma da wani quwwatin wala nasir, shi dan adam ba shi da iko a karan kansa a wannan ranar lahira, wala Nasiru, ba shi da kuma wani wanda zai taimake shi ba shi din ba, da zai taimake shi ya fitar da shi daga cikin kuncin da ya tsinci kansa. Ay man min kharijin minhu, ay la yaqdiru ala an yunqiza nafsahu min azabillahi wala yastati'u lahu ahadun zalika. Ana nufin ba shi da damar da zai tsame kansa daga cikin azabar Allah, haka ma waninsa ba shi da iko da zai fitar da shi daga cikin wannan azaba. Sai aka ce wasu sama'i zatin raja, da Allah yana rantsuwa da sama ma'abuciya ruwa wanda yake mai dawowa. In an yi ruwa yanzu ya ɗauke, to wata ran zai sake dawowa. In an yi damuna yanzu, wata shekarar Allah kin za ta sake dawowa. To shine wasama'i, Allah yana rantsuwa da sama za ta raja, ma'abuciya ruwa wanda yake dawowa. Wa shi ne asiha fihi al-matar, girgije hadari kenan wanda akwai ruwan sama a cikin sa. In an hada hadari ya haɗu ya haɗu, in ya ɗauki ba a yi ruwa ba, to insha Allah wata ran zai dawo ya haɗu kuma a yi ruwa. Wasama'i za ta raja, Aka ce tumɗiru summa tumɗiru, ana nufin wannan saman za ta yi ruwa, sannan ta sake yi ruwa, sannan ta sake yi ruwa. In ta yi yanzu, wata ran za a sake. In ta yi yanzu, wata ran za a sake. To shine was-sama'i zati raja wal ardi zati sada. Sannan kuma Allah ya rantsuwa da ƙasa wacce take ma'abuciyar tsagewa, ai intisa'iha anin nabat, ana nufin tsage wacce da take ta fitar da tsirrai. In ka saka shuka, to za ta tsage ta fito da wannan abin da ka shuka cikin hikimar Allah da ikonsa da taimakonsa. Innahu laqawlun fasl, hakika shi alqur'ani zance ne wanda yake mai rarrabewa, wanda yake ararrabe. Wa ma huwa bil hazl, ba kakaci ba ne, ba wasa ba ne, ai bal huwa haqqun jiddu, ana nufin shi alqur'ani gaskiya ne, ba wasa a cikin sa. Akbara anil kafirina bi annahum yukazzibuna bihi wa yasudduna an sabilihi. Allah ya ba da labari akan su kafirai suna ƙaryata shi, sannan kuma suna toshe mutane daga hanyar Allah, kada a fita farkin Allah. To sai aka ce innahum yakiduna kaida, hakika su kafirai suna yin kaidan, makirci wanda yake mai yawa. Yamkuruna bin nasi fi da'awatihim ila khilafil qur'an, ana nufin suna yi wa mutane makirci a cikin abin da suke aikatawa na wannan da'awar tasu, abin da zai kawo da zai saba wa alqur'ani. To shine innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Allah ya ce to ni ma zan sakanka musu, zan mayar musu da abin da suka yi na wannan makircin nasu. Fa mahilil kafirina ay anzurhum wala tasta'jil lahum, ana nufin ka saurara wa kafirai, kada kai musu gaggawa, kada kai gaggawa akan al'amarinsu. Amhilhum ruwaida, ka saurara musu ɗan lokaci kaɗan, ai kalilan, wasa tara ma za a halla bihim min al'azabi wan nakali wal uquba wal halaki. Ana nufin da sannu idan ka saurara kafirai za ka ga abin da zai same su na azaba da narko da uquba da halakau. To shine fa mahilil kafirina amhilhum ruwaida. Shi yasa Allah ya ce wa ta'ala numatti'uhum qalilan thumma nadtaruhum ila azabin ghalis. Za mu dan je da su jin daɗi ɗan lokaci kaɗan, sannan za mu jefa su, za mu kai su zuwa ga azaba wacce take mai kauri mai tsanani. Duba da lokaci za mu dakata a nan, sai lokaci na gaba insha Allah za mu ci gaba a wannan tafsiri mai albarka. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muke kuskure Allah ka yafe mana. A ibadu da muke gabatarwa a wannan wata mai albarka na Ramadan, na daga azumi da salloli da ibadu da addu'o'i, Allah ka karɓa mana. Allah ka kaddara mu cikin wanda za a yanta daga shiga wuta har abada a wannan wata mai albarka, mu da iyayenmu da 'ya'yanmu da matanmu da dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Sannan kuma al'ummar musulmai da suka mutu tun daga farko har zuwa yau da kuma kwanakin da za su zo a nan gaba, duk musulman da suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama, Allah ka sa sun huta, Allah ka sa aljanna ce makomarsu. Mu ma mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa aljanna makomar mu baki ɗaya. Wancan rayuwa, tsadar rayuwa, musiba, talauci da kuma fitintunin zamani na zahiri da batini, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka yaye mana, Allah ka kare mu, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka dace da mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.